Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Ba a ƙyale 'yan bidi'a ba. A nan Najeriya ne na ga 'yan iska suna yi wa 'yan bidi'a sanyi-sanyi. 'Yan bidi'a zindiƙai masu faɗa da maganar Annabi ba a rage musu ko misƙala zarrati. Amma akwai jahilan musulmi, ku rinka bambancewa. Jahilan musulmi su ake tausasawa su fahimta, amma zindiki ɗan bidi'a ya yanke shawarar sunna ɓata ce, yana cin mutuncin sunna da ahli sunna, ba a yi mai ladabi, kaushin harshe ake wa ɗan iska. Amma nan sai a ce, eh to ai sirikin malaminmu ne, ai kakan shi ta ba mu masallaci. Duk da haka aka hallaka, duk da haka aka hallaka. Kuda wajen kwaɗayi yake faɗawa wanda yake faɗawa. Saboda haka ku kiyaye, duk abin da kuka kawo na sunna za a kawo i'tiradat. To amma ku ba da jawabi akan i'tiradat din. An fahimta? In kuka ba da jawabi, to sai ku ce shikenan, to a dawo a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi. Wannan jawabi na Sheikh Albani Zaria, na so mutane su dan ina so dan fasa shi in ƙara jawabinsa, tunda takaitacce ne, minti bai wuce ɗaya ko biyu ba. Batun magana game da abin da ya shafi sassauci ga 'yan bida'a, tun usuli ba da asali mutum ya sassauta mai 'yan bida'a kan barna. Domin sassauta ma barnata akan barnarsu yana sa su rena barnar, ko kuma su ganin cewa ba wani abu ne, ko wanda aka jahilta ko aka ribata da jahilcinsu su riga ganin cewa ba wani abu ne aikata abin. Amma da abin da aka kaushi a kansa, to zai sa ka ga cewa wasu sun wato ainihin gane cewa abin yana da hatsari. Za mu ga cewa akwai abubuwa da yawa a ƙasar nan wanda da farko malamai sun kausasa, ya sa mutane ke tsoron abin. Yanzu da aka dawo aka mayar da abin kamar wasa, ya sa mutane suke rena shi. Allah ta'ala na cewa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin kaman da sauƙi, kaman ba komai, amma yana da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kasuwan 'yan bid'a da kuma jahilan musulmi gida biyu da malam yayi, za mu ga ya bambance ta fuskan yin jawabi kan cewa jahilan musulmi su ake wa sassauci ta fuskan lallaba su su gane gaskiya. Wannan haka yake, domin mutane sun kasu kaman kashi zuwa uku ne. Akwai wanda yana neman gaskiya, kuma yana neman duk inda ya ganta yana so ya karɓe ta. To wannan duk sadda ka zo za ka yi mishi nasiha don ka kira shi zuwa gaskiyan nan, sai ka yi masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ana ga Sheikh Uthaymeen ya kakkasa wa'annan masu mutanen da za a kira zuwa ga wannan tafarki, zuwa ga tafarkin gaskiya, gida uku. Na ga ya kasa shi a cikin littafinsa, sharhi na Sheikh Muhammad Hassan ya kasa shi a cikin littafinsa mai suna Sharhu Usuli Salasa. Ya yi jawabi game da matakai uku da ake kiran mutane zuwa ga gaskiya. Akwai mutumin da ya riƙe gaskiya, yana neman gaskiyan, amma batacce ne. To sai ka ga yanzu wannan shine za a masa kira da hikima, domin yana neman gaskiya. A ta sanda baka yi amfani da hikima ba, yana iya rasa wannan gaskiyar ya kibinta da yake nan. Akwai mutumin da shi kuma ya ɗauki ƙarya yana zaton gaskiya ne. Ya ɗauki ƙarya yana zaton wa gaskiya ne. To shi kuma wannan za a yi wa jadilhum billati hiya ahsan kenan, domin a ganar da shi za a yi din Allah ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sai ce illa alladhina zalamu minhum qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. To wanda yake kan ƙarya kuma ya zaton gaskiya ne, za a yi jidali da shi ta hanyar da ya dace, shine ta fuskan tattaunawa da shi har a ganar da shi wannan abin da ya riƙe a matsayin gaskiya ba gaskiya ba ne. Wato za a tattauna da shi, ya kawo dalilai, shi ma mu ma mu kawo dalilanmu, har a gamsar da shi cewa wannan abin ba gaskiya ba ne. Akwai kuma mutumin da shi kuma alal haƙiƙa a yadda yake shine shi fa tutur Tutur tutur, ya riga ya san cewa abin da kuke kai ba, abin da yake kai ba gaskiya ba ne, abin da yake kai ba gaskiya ba ne. Amma saboda bala'i da wato ainihin masifa irin nashi, ba zai taɓa yadda ya da son zuciya, ba zai taɓa yadda ya zo ya bi wannan gaskiyan ba. To kaga irin wannan kam za a ko kausasa masa, babu sauran sassauci a kansu, domin kuwa sun san gaskiya suka take sani. Kisa za mu ga irin wayannan usulubobin Allah yana amfani da su a cikin Alkur'ani akan mutane da dama. Za mu ga cewa in ya zo kan wasu mutanen sai ce ya ahlal kitab, wasu mutanen sai ce qul ya ayyuhal kafirun. Kaga wannan da bambanci, duk da tare cewa jimulla dukkan wanda ya kafircewa Alkur'ani, ya kafirce cewa annabi, sunan shi kafiri. Amma tare da haka a wasu wajen tattaunawa, Kur'ani Allah yakan bambance tsakankaninsu saboda me? Kowa da matakin kafircinsa da kuma matakin bijirewa gaskiya da yake yi. To idan muka duba a nan, kun ga sai mu balansin abubuwa ta fuskan ya za a yi. To wasu saboda rashin sanin methodology na da'awa sai su haɗe shi baki ɗaya. Shine kiran da suke shine wasu sai su gausasa ga baki ɗaya, da wanda ya jahilci abin bisa rashin sani, da wanda ya jahilci abin bisa cewa ya zaci gaskiya ce ya ɗauki ƙarya bisa gaskiya ce, da wanda ma yake da son rai, sai ya haɗa sai ya make su. Kaga wannan babu maslaha a cikinsa, ba da za su fahimci gaskiya kenan, ba da za ka tsamo wa'incan da ake buƙata a tsamo. Sannan idan muka duba, akwai wa'inda su kuma a wani babi za ka samu su kuma sai su zo su sassauta. Ƙoƙarin wajen sassauta ma wa'inda ake tunanin su gane, sai kuma a sakarwa wa'inda suke in iska ne mara su ci gaba da abin da suka ga dama. Madadin a samu gyara, sai kuma a ci gaba da samun baraka. To idan mun duba wannan babin, to sai mai balansin. A jahilan musulmi mu san yadda za mu kira su zuwa ga gaskiya. Muka duba mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke wanda mutane daban-daban, kowa da irin yadda annabi yake mu'amala da shi. Wani zai zo yi wa annabi tambaya mara daɗi, kuma annabi ya biye masa ya amsa masa. Wasu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga yadda yake musu. Akwai wanda ya zo yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya yake cewa yaushe za a tashi kiyama, annabi ya banza da shi. A wannan yanayi kaga annabi abin da ya gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai can an jima annabi ya ce masa, idan kaga an ci amana to ka kira tashin kiyama. Sai kuma ya sake dubawa, wani ya zo yawa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ce yana so shi a halasta mashi yin zina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da ƙanwanka ko yarka? Ya ce a'a. Ya ce kowa ma ba ya so a yi da nashi. Kaga nan annabi ya sassauta masa. A babi daban-daban za mu ga cewa akwai buƙatar lura da method, hanyar kiran mutane zuwa ga gaskiya, ba kowace. Shi yasa za mu ga Allah yana faɗi ma annabi ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi, ya ce lam faddu min hawlik fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. To a wannan babi za mu ga cewa duka wannan akwai buƙatar a yi mura'at na dukkanin kowane babi, a bashi haƙƙinsa ta yadda za mu kira mutane zuwa ga gaskiya su gane su karɓa. A wannan babi nake kira zuwa ga ɗaukacin al'umma. Wannan magana ta Malam Albani tana kan hanya. Zindiƙan 'yan bid'a akan wannan ko shakka babu, wallahi ba a raga musu. Ana amfani ne da kaushi. Kamar yadda Fazazi ya faɗa yake cewa wato annabi sallallahu alaihi wasallam yalinu bi iznillahi hina wa ya'nif. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi sassauci da izinin Allah, wani lokaci kuma sai a ga annabi sallallahu alaihi wasallam yawa, sai a ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da kaushi saboda yanayin matakin da ake kai. In ba a yi amfani da kaushi, wasu sai an kausasa musu suke iya fahimtar abin da za su fahimta. To a wannan mataki sai muga cewa kowanne sai mu a mu'amalance sa kamar yadda na Aisha ta ce anzilun nasa manazilahum, kowa ku aje shi a daidai matsayin da yake kai wajen wato ainihin ganar da shi gaskiya. Allah ta'ala muke roƙo ya jikan Malam Albani Zaria, ya gafarta masa, ya karɓi shahadarsa. Sauran du'atu kuma su ɗau darasi game da yadda za a yi mu ganar da mutane gaskiya ba tare da muna kore su da gaskiyan ba. Annabi ya ce bashiru wala tunfiru, ku yi bishara ta fuskan jawo mutane, ka ku kore su ta fuskan Ɗauke su daga asalin turbar da ake so su gane gaskiya, kai sanadiyyar mutum ya kasa gane haƙiƙanin gaskiya. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya mana thabati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa.